Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Shirin da kan zakulo muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. Shiri ne mukan yi sharhi kuma mu yi fashin baki, mu yi duba akan abubuwa masu muhimmanci da sun ka shahi harkar damben gargajiya a nan ƙasarmu Najeriya. Yau ina tare da babban bako a nan cikin garin Sokoto. Ina tare da Alhaji Abubakar da yake waƙa bakin mai ita, Malam Hamisu, ta fi daɗi. Tare da wa muke?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa al'ummar Najeriya da duniya gabaki ɗaya fatan alkhairi, ina yi musu sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa alaika salam a madadin 'yan kallon duniya baki ɗaya.
A madadin 'yan kallon duniya gabaki ɗaya. Ina musu fatan alkhairi.
To, sunanka?
Sunana Abubakar Bodinga, wasu sun sani da A Yaro. Jamus, ba Jamushe baki. Wanda ko tsoho ne babu ba miss Jamus ba miss.
Alhaji Abubakar, kusan in ce yau dai duk wani abu da an ka daɗe ana yi dangane da damben motar jihar Sokoto, da hasashe da jita-jita da masu ƙoƙarin ɓata abin da masu cewa ba a yi da masu cewa za a yi, yau dai Allah ya yi iko an ƙare wannan gasa. Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda shi Allah ya ba nasara. Na farko, ana ganin ka tare da Alasan, Jiniyo, Ramadan da sauransu. Menene alaƙa ka kafin majimi kake ji cikin ranka a wannan lokaci?
To, al'ummar duniya ga baki ɗaya, ina ƙara muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaƙa ta da wayannan 'yan dambe, Alasan, Jiniyo, Ramadan da Ramadan shi kan shi da dukkanin Jamusawa wayanda muke tare da su. To, alaƙa ta da su a matsayin hulɗa ta harkar dambe wadda ta haɗa mu, akwai girmamawa tsakaninmu da kuma karamci. A matsayinsu na abokanina, in muka koma ta wani sashe kuma, ina mai gida Gare su.
gare su. Gaskiya ne.
Amma ta wani inda koma ta wani sashe, su kun sai sun kira ni mai gida, ina ga musu cewa a'a, ni abokinsu ne, saboda ai mu 'yan sa'a ɗaya ne, daga wanda ya girme ni sai wanda kuma muka zo sa'a ɗaya, sai wanda kuma na ɗan girma kaɗan. To kaga ni dai na tsaye aje su a matsayin abokai.
To, lokacin da an ka zo za a yi wannan gasa, ka zo da kuɗinka ka yi roƙo a taimaka a baka Ramadan Garba Ramadan, duk da ka san yana ciki yana da rauni a wannan lokaci. Malam Abubakar, baka same shi ta wannan hanya ba. An zo an zuba takarda, sai ga ka kuma ka ɗauko Ramadan ɗin nan da haka buƙata a wannan lokaci. Kafin ka je ɗaukar takardar nan, mi zuciyarka ka raya maka?
So alhamdulillahi, an zo wurin.
Gaskiya ne.
Wato ka taɓo ta inda ya kamata a ce ka fara.
Gaskiya ne.
A lokacin da za a yi wannan zaɓen, na je na ga Ahmad Muhammad Tambuwal. Na ce mishi, to do Allah, kahin a yi zaɓe, in akwai wani tsari da za a yi wanda ya kasance kowa ya zaɓi gwanin shi wanda yake son ya buga mai dambe a local government ɗin shi. A matsayina na wakilin mai wakiltar Bodinga local government, to ina da buƙata da Ramadan Garba Ramadan uban fada shi wakilci shi buga min dambe Bodinga, saboda dama nawa ne, gwanina ne, ya sani na sani, kuma na yarda da damben shi.
Gaskiya ne.
To a lokacin sai shi Tambuwal ya ce a'a, wannan tsarin gabaki ɗaya ba a ɗauku tsari ta haka nan ba. Sannan duk ta hanyar da mutum zai bi, su ba za su yi haka nan ba. Sun ce za a yi gaskiya, don haka ba za a yi min yadda zan ɗauki Ramadan Garba Ramadan ba. Na ce mishi to bai da matsala, don haka an ka tsara, ni na goyi bayan gaskiya, gaskiya kada shi yi rashin gaskiya.
Kada a yi rashin gaskiya.
Amma dai insha Allah rabbi, Ramadan Garba Ramadan uban faɗa shi ɗan dambe na. To bayan an zo kuma an watsa ƙuri'a, sai Allah ya kaddare aka kira Bodinga local government ta zo ta ɗauka.
Gaskiya ne.
To na taso na fito, amma kuma sai na jira, akwai yaro da matsayin ɗana ne, mun zo tare da shi.
Kuma da man dan shi min wannan aikin na shi ɗauko da hannu, ni ba zan ɗauka da hannu na ba shigo da ni dama.
Gaskiya ne.
Na taso kowa ya gani, in ka duba wannan yaron shi ya zo ya yi tsaye ya ce in je in ɗauka, na ce a'a, ai ka san yadda mun kai, je ɗaya ka ɗauka. Ko yanzu mutum ya kalla zai ga yadda mun kai.
Gaskiya ne.
Ya je ya ɗauka, kuma bayan ya ɗauka, Allah da ikonsa ana buɗe sai aka ga Ramadan Garba Ramadan.
An ka buɗe.
A lokacin ne shi Tambuwal abin ya ɗaure mai kai. To taya ba a yi ƙuri'a da ni ba? Ban sanya aka yi ba. Kuma na lashe takobin Ramadan wa shi zai wakilci Bodinga. Kuma sai gashi na zo nasa an ɗauko kuma Ramadan Garba Ramadan an ka ɗauko.
Alhaji Abubakar, mene ya an kai soyayya ta kullu tsakaninka da Ramadan, kasancewar akwai 'yan dambe da dama na Jamus a wannan lokaci, amma irin soyayya da ake nunawa ta Ramadan Garba ta bambanta irin ga huskarka da yanayinka da irin ƙoƙarin da ake so ka yi ma Ramadan Garba. Ko yaushe an ka ce Ramadan ne za a yi ma abu, kana gaba gaba, in baka zama na biyu, in dai ba a ce na ɗaya da kai da wani ba, to baka zama na biyu. Menene sula? Me ya haɗa ka da Ramadan Garba?
Alhamdulillah. Abin da ya haɗa ni da Ramadan Garba Ramadan, Allah ya haɗa ni da shi. Soyayya, so da ƙauna, ka san Allah shi ke sa ma bawa son ɗan adam.
Gaskiya ne.
To Allah ya jarabce ni da son Ramadan, kuma Allah ya kaddara muka haɗu, shi Ramadan ɗin shi kai ne sai ya fuskance ni.
Gaskiya ne.
Muka samu fuskantar juna. To a hakikanin gaskiya, duk abin da ka san gudunmuwar da zan iya ba ɗana na ciki na idan yana wannan harkar ta dambe, to zan iya ba Ramadan Garba Ramadan shi. Sannan duk abin da ya kasance na ci gaba ne ga Ramadan, zan iya shi fiye da tunanin shi kan shi Ramadan.
Gaskiya ne.
Fiye da tunanin shi. Don haka Allah shi a alaƙar da ta haɗa mu da shi na harkar dambe, kuma shi na min wasa, ya ɗebe min takaici, ya yi min kisa kalar wadda nake so.
Gaskiya ne.
Shi abin da ya ƙarasa har Allah ya kaddara muka haɗa alaƙa, kuma har ya kasance na tare da shi mutanen arziki, duk wanda ya kawo ya ce mai gida ga wannan a riƙa shi.
Allahu akbar.
Don Allah a ɗan ci gaba da abubuwan da aka saba, duk abin da ake ma a musu.
Haji Abubakar, halin da Ramadan yake ciki yanzu, kusan in ce sai ya dawo dambe abu ya koma, sai ya dawo dambe rashin lahiya ya sake tashi. Ya kake ji kullum ka ga bidiyon Ramadan ya Allah a gidan damben Kano ko wani wuri a cikin wannan yanayi da yake ciki?
Eh to, a hakikanin gaskiya, duk lokacin da na gan shi, in na tuna baya, sai in ji ba daɗi. Sannan kuma sai in gada a ce na san ta ya zan yi, Allah ya bani ta yanda zan yi in samu lahiyan nan ta samu ga Ramadan cikin lokaci yadda nake so.
Gaskiya ne.
Tsakanin da Allah da tuni an wuce wannan matsalar.
Gaskiya ne.
Amma ne ikon kowa Bai hana ma Allah nashi.
bai hana ma Allah nashi. Wannan gaskiya ne, Alhaji.
Duk yadda ka yi nufi, sai Allah ya yarda.
Sai Allah ya yarda.
Don haka kuma wani lokaci na zana ne nazari, sai ya tunanin a tafiyan kowa idan kaga Allah ya ɗaga bawa, to akwai jarabawa ciki. Idan kaga kana yi ba jarabawa, to kama ji tsoron kanka a matsayinka na musulmi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, Abubakar.
Ya kamata a cikin al'amuranka idan ka samu jarabawa, wannan abun jarabawa ce a wurin Ramadan, kuma insha Allah rabbi muna dab in Allah ya yarda da in ya ƙara haƙuri zai canye wannan jarabawa. In
Allah ya bashi ikon canye wannan jarabawa.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Mu dawo yau Asabar 27 ga watan tara shekara ta 2025. Alasan babban aminin Ramadan, abokin tafiyar Ramadan, sannan na hannun damar Ramadan. Allah ya bashi nasara ya ci wannan motar da kaso Ramadan ya ci bai ci ba. Shin ya share maka wannan hawaye ko kuma still dai Ramadan ɗin kake gani ga idanunka?
Eh to, alhamdulillahi.
Na'am.
Ai da Ramadan da Alasan, Jiniyo Ramadan, da sauran duka jamawa namu, mu idan kalan wannan gasar ta taso, abinda muke so kada abu ya bar gida.
Gaskiya ne.
Babbar jayayyan mu kada abu ya bar gida.
Gaskiya.
Idan ka zo da gwaninka, ai ni a Jamus kowa gwanina ne.
Gaskiya ne.
Amma akwai wanda misali ya fi huskanta ta, ya san wa'an na san wa'a shi. To kaga shi ya fi kusanta ta bisa ga duk wani wanda ya kasance ba mu da kalar wannan alakar da shi.
Gaskiya ne.
Amma a Jamus kowa gwanina ne. Alhamdulillah, mota ai ta zo gida.
Ta zo gida tabbas.
Mota ta zo gida. Bakin cikin mota ta bar gida. Amma kuma Allah ya nashi iko. Wa'yansu muna tare a fuska, amma kuma a zuciyarsu game da wannan gasar kamar su kashe mu.
Gaskiya ne.
Kuma da yake an kulla, an kulla, an yi ta bayan hili, an yi ta fili da fili ma, amma kuma ƙarshe an zo Allah ya nashi iko. Allah ya baiwa ogan ɓoye Alasan kenan, garkon bahagon 'yan sanda, Allah ya bashi nasara ya ci mota.
Alasan.
Kuma wannan yadda Allah ce, muna godiya ga Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne. Abubakar, zan dawo da kai Asabar da ta wuce, 20 ga wata har zuwa yau. Kana ɗaya daga cikin mutanen da suke goyon bayan Jamus Sokoto. Lokacin da ka fuskanci cewa Jamus ɗin Sokoto ta rabu, wata ta bi Kosilaye, baka taɓa tunanin cewa za ka bi shagon Kosilaye ba, kamar yadda suke cewa mota kada ta bar Sokoto? Ka taɓa tunanin za ka goyi bayan shagon Kosilaye a wannan gasa?
Ta Al'amin.
Na'am.
Yau tambaya ta zo kanka. Har yau ka taɓa kwantawa ka tashi ka yi maholkin ka mutu?
Gaskiya har yanzu.
Ka taɓa?
Gaskiya yi maholkin na mutu. To, kasa akan yi, amma dai gaskiya na manta in na taɓa yi.
To, tambaya ta ta biyu. Ka taɓa ganin mai hankali yana saye da hularsa ya cire ya aza ya kashi a sama?
A'a, in dai mai hankali ne ban taɓa gani ba.
To, wannan magana ce a dunkule. Ka warware ko kuma masu kallo su warware maka a comment section.
Waɗanda sun kai shagon Kosilaye 'yan Jamus, ya kake kallon su, 'yan Jamus ko kuma 'yan kudu?
To, ni fa a gani na ga harkar dambe, idan ina Jamus, Jamus nake zalla. Wallahi ko ɗan gidanmu ya hito ya ce shi Gurmaɗa ne ko kuma Bakude ne ga wannan motar, duk ne sallah zan roki Allah kada shi kai motar nan gidanmu, shi ba wa ɗan Jos ita, cewa da Alasan ko kuma wani saɓanin haka wanda ɗan Jamus wanda muke gida ɗaya.
Ta Abakar, lokacin da an ka sa wannan gasa, akwai mutanen da suka zo suna wasu maganganu, musamman in sun gan ku 'yan Jamus. Akwai wanda ke ikirari, akwai wanda ke cewa in ba a yi kaza ba da zina uwar shi ta haihe shi, kaza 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 kaza, saboda irin kishin da an ka san kana yi ma Jamus wannan. Ko in ce kuke wa Jamus, ban sani ba, kai abin ya taɓa faruwa gaban ka? Ka ji waɗannan maganganu ko a zo gaban ka mutum ya yi irin wannan?
Eh to, abubuwa sun faru da dama wayanda ya kasance idan aka gan mu mun tunkaro wuri ko kuma muna ga wuri, sai a ɗora babatun cewa abu kaza zai faru, ko kuma idan ba a yi kaza ba abu kaza zai faru, irin suka dai ga ɗan Jamus. Kuma ba wai wani akewa ba, sai an ga ire-iren mu za a yi wannan magana.
Gaskiya ne.
To, ko a wannan final akwai inda suka yi cikar baki akan cewa tun turmin farko Kwasila zai buge Alasan.
Gaskiya ne.
Mu ba ma cikar baki. Duk wanda ya san ne a gidan dambe ko a gidan damben Sokoto, ba kowa ne zai tantance cewa a Bodinga ba, sai dai ka ji ana kiran Bodinga.
Sai dai ka ji ana cewa Bodinga, Bodinga.
Saboda ina iya shigowa cikin gidan dambe, in shigo har in fita, wani bai san na shigo ba.
Bai san gaskiya ne.
Akwai abin da ma ya shafe ni a matsayina na ina wakilin Bodinga wanda ya kamata in yi magana, amma kuma ba zan yi ba saboda gudun ta da wata hatsaniya ko husuma.
Gaskiya ne.
In al'umma suka haɗu, kada ka kasance mai tada hatsaniya ko husuma.
Gaskiya ne.
Saboda in ka san farkonta, baka san ƙarshen ta ba.
Gaskiya ne.
Sannan muna da kyakkyawar alaƙa da shi mai gidan damben kanshi, wanda ya kasance duk abin da ya kasance na ci gaban shi ne shi nake so, ba abin da zai zo ya kasance ci bayan shi ba.
Kwarai da gaske. Gaskiya ne. Lokacin da an ka taka damben yau, bisa ga tsakani da Allah, ka taɓa tunanin nasara ga Alasan, irin yadda ka ga an ɗaure mashagon Kosila ya gindi da irin taimako na addu'o'i da roƙon Allah da ma abubuwan da suke cewa da bakinsu sun yi tsafe-tsafe da sauransu, baka ji karewa zuciya ba, Abubakar, ga wasan nan?
Al'amin, ai idan ka yarda da Allah, ka roƙi Allah, idan ka roƙi Allah a matsayinka na musulmi, ka ɗauka Allah ya karɓa. Na roƙi Allah, na roƙi Allah. Don haka wanda ya ce ya je ya wani tsafi, ya yi kaza, ya kaza, ni a jikina ina jin confidence, ina da ƙwarin gwiwa cewa in Allah ya yarda, addu'ar da na yi Allah ya karɓa, kuma da yadda Allah za mu ci nasara.
Wannan gaskiya ne. Abakar, yanzu a matsayin Jamus ta Najeriya, wannan cin motar da Alasan ya yi, me yake nuhi ga Jamus? Me yake nunawa ga ƙungiyar Jamus, 'yan damben Jamus? Shin wani matsayi ne sai ya ƙaru gare su, ko kuma a'a, wannan ba bakon abu bane ga Jamus?
Eh to, cin mota ko kuma cin gasa, wannan ba bakon abu bane ga Jamus.
Gaskiya ne.
An saba, mun yi, mun yi, mun ƙara yi.
Gaskiya ne.
A wannan ma muna masu godiya ga Allah da wannan nasarar da ya bamu.
Gaskiya ne.
Kuma ya zama izina ga duk wani bajamushe ko ɗan dambe ko supporters. Shi ɗan dambe in yana da mai gida, ya yi ƙoƙarin biyayya da kuma zaman lafiya a gare shi.
Gaskiya ne.
Saboda wani faɗan in ya zo na taro ne, ba kai kaɗai ba.
Gaskiya ne.
In ka ɓata da masu gidajenka, to kana fuskantar matsala da sauransu. Don haka duk wanda kake tare da shi, wanda abba gare ka, ka bashi girman shi, wanda a ƙasa gare ka kuma kai zaman lafiya da shi. Wannan shine matakin nasara.
Kafin mu shiga magana ta ƙarshe wadda za mu yi, tun da wannan shiri ne na musamman dangane da cin motar a Ogan Boye Alasan kenan. Menene sakonka ga ilahirin masoyan Jamus na duk duniya baki ɗaya, tun da kai ɗansu ne, ko in ce wani wuri ɗansu, wansu, ƙaninsu, kuma wato a ce ko a ce mai goyon bayan su kake? Mi a sakonka ga duk wani ɗan Jamus na Najeriya?
To, Al'amin, saƙona ga duk wani ɗan Jamus na Najeriya ko kuma faɗin duniya ga baki ɗaya. Saƙona gare shi, mu ƙara yi wa Allah godiya, kuma addu'ar da muka saba mu ci gaba da nacewa da taimaka ma yaranmu da wannan addu'ar.
Gaskiya ne.
Domin ganin cewa duk abin da muka tunkara mu samu biyan buƙata cikin yardar Allah.
To.
Sannan ni duk wani Jamus, ni ƙaninsu ne kuma ɗan autansu.
Kai autan Jamus?
A cikin Jamus ban dawa, ban da ƙane sai dai wa, daga wa sai baba, Sai kakanni.
sai kakanni. Gaskiya ne.
Don haka ni ɗan autansu ne. Ni ɗan autan Jamawa ne.
Kai autan su Shagon Niga kake.
Abubakar Budin Gaba.
To shikenan. Akwai wani yawan magana da aka yi, mutane wanda suke ta faɗin albarkacin bakin su, Abubakar. Tunda muna magana Sokoto ne da ci gaban da ya zo ma Sokoto yanzu, na cewa gashi an ƙara damben mota, an yi shi lahiya, duk abin da an kai hasashe wani dai ya faru, amma dai akasin abin da aka tunani na me yake da suna, cikas, akasin cikas an ka samu, nasarori an ka samu ga damben da an ka kawa Sokoto yanzu. Kwa satin da ya wuce, mai girma shugaban ƙungiyar Gurmaɗa na ƙasa, Alhaji Yahaya bin Yusuf Ankari, ya yi wata magana cewa idan dai sarautar damben Najeriya, sarkin dambe na Najeriya ne ake yi, to za su mai da damben sarauta a jihar Sokoto, kuma sun roƙi mai alfarma sarkin musulmi da ya ba su wannan dama ya turo wakilai in an yi dambe a zo a yi naɗi. Ya kake ganin wannan magana ta Alhaji Yahaya bin Yusuf an Kashi Ankari?
Tau. Wannan magana a matsayina na ɗan autan Jamawa, ni Abubakar Bodinga, Alhaji Yahaya Kashi Ankari, yana mai matsayin biyayya gare ka a matsayinka na shugabana da duk wani Jamus.
Na'am.
Amma ina son ku sani, ina mai ba da shawara. Al'amin, shin idan ka zo za ka dama kunu, ka aza ruwa bai tafasa ba, ka ce za ka dama kunu, anya kunun zai damu?
Bai damuwa, sai dai a yi wani abu da ma Hausawa ka ce, mi suka ce mai? Tau, rabi kunu, rabi kullu.
To don haka gaugawa ba ta kunu.
Dole a bari ya nuna.
Dole a bari in ruwa sun tafasa sun isa a dama, sai a dama.
Mi hake nuhi?
To abin da nake nuhi shine, a gaskiya ina girgiza ma Ahmad Muhammad Tambuwal cewa dan Sokoto, a matsayin shi na mai gidana, kuma ya kawo mana ci gaban da muke so a jihar Sokoto. Dambe ya kafa dambe, kuma Allah ya kaddare wasan ta ɗore.
Gaskiya ne.
Amma ba na ƙi shi ba. Duk wani abun ci gaban shi, shi ya sani, wani na kusa da shi wanda ya sani ya sani ina son shi. Amma ni maganan nan da na yi na cewa gaugawa ba ta kunu, to wannan shine har yanzu ina akanta.
To.
Shawara ta shine, Sokoto dambe ya kafu yanzu. Idan muka yi haƙuri, duk matakin da ake buƙata za a kai.
Gaskiya ne.
Amma a halin yanzu a ce a ɗauko damben sarauta a Kano a dawo da shi Sokoto. Sokoto ba ina ƙin ku ba ne. Ni ba Sakkwace ne. Ni ɗan Sokoto ne. Ba zan ƙi Sokoto ba. Amma ita gaskiya gaskiya ce, gaskiya guda ce. A ɗauko shi a Kano, rawar da Ɗanliti ke takawa ga harkan dambe da ƙoƙarin da yake, ni ina jinjina masa wallahi. Yana ƙoƙari. Sannan shi ya ƙirƙiro duk wasu abubuwan da ya kamata a yi ga wannan ake samun ci gaba. Don haka a yi haƙuri, a daina gaugawa. In lokaci ya yi na a yi damben sarauta Sokoto, za a yi.
Kana nufin damben bai tsayuwar da za a yi dambe a Sokoto ba kenan ko yaya?
Eh to, akwai abin da ya sa.
Me yasa?
A gaskiya gudunmuwar da Kanawa ke bayarwa, 'yan kasuwa, Makaraban gwamnati da kuma sauran manyan da ya kamata su ba da tasu gudunmuwa da sarakuna waɗanda suka fuskanci wannan harkan da sarkin Kano, ko ba haka ba? Gaskiya gudunmuwar da suke badawa a yanzu Sokoto, tsakanin da Allah ba mu da kalar wannan gudunmuwar da suke basuwa. Abinda muke gudu, a buge muna herewar daka, ba a gina muna ta wuri ba.
Ba a ruhe a buge rehewa ta in aka ce rehewa, kaga su Hamisu Sharif yan Kano ne amma ba su jin waga Hausa. Inda aka sa hatsi da albarkatun gona yan kare wannan dan abin da ake yi a zuba, to shine rumbu.
Rumbu.
To kada a ruhe rumbu, kada a buge rumbu.
A buge wanda muke da shi, ana share muna hawaye, kuma a zo wanda za a gina, kuma abin a kasa.
A taƙaice kada a zo a dakatar da na Kano, a zo Sokoto a kasa yi.
Ehen, amma a yi haƙuri idan lokaci ya yi.
Kaga Hamisu dan Kano dariya yake.
Idan lokaci ya yi, insha Allahu. Idan aka ce za a yi damben Sokoto, zan damben sarauta a Sokoto, ba matsala ba ne, saboda Sokoto ta cincinci a yi damben sarauta a gare ta. Amma mi sai an bi a hankali, in lokaci ya yi za a yi, saboda abin da kenan Alhaji Hayya Kash Ankari, waɗanda suka ba da wannan shawarar, ina mai biyayya gare ku, ba na yi ne don in ci muku zarafi ko in nuna ba ku iya ba, a'a, kun iya. Amma ni idan za a yi wannan, ya kamata da shi ɗan Liti da ɗan Sokoto da duk wani mai ruwa ga tsaki da tsaki, a kira su a shiga ɗakin shawara: wani muna ganin shekara mai zuwa ya kamata a yi dambin sarauta a Sokoto ko kuma a yi dambin sarauta a wuri kaza, me kuka gani? Ba tare da an watsa mu duniya ba. In an samu haɗin kai, aka samu goyon baya, za a hito a watsa mu duniya akan cewa dambin sarauta a shekara kaza za a yi shi a birnin Sokoto, saboda ya cincinta, kuma ku fito mutane da dalilan da yasa. Ni a gani na shawara nake badawa. Wannan ba zai kawo hatsaniya ba, ba zai kawo tashin hankali ba ko kuma rabo kan masoya da
Wannan gaskiya ne. Alhaji Abubakar, ƙarshe zan dawo da kai kan magana uban fada. Menene fatanka ga Ramadan Garba Ramadan?
To, fata na, duk wani masoyin Ramadan, insha Allah rabbi ina mai albishir da kuma ƙara roƙon addu'a gare su, su ci gaba da taya mu da addu'a. Insha Allah rabbi uban fada zai dawo ya ci gaba da wasan shi kamar yadda ya saba yan Allah da wannan abun. Allah ne ya jarabce shi, Allah ne ya jarabce shi, kuma Allah zai yaye mishi insha Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Hamisu ya Sharif ne ya halba min daga tara ta tana son ta ya razana min bako. Jama'a, a madadin duk da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku.
Ya giwa ta guda. Jiniyo Ramadan, Alasan Ogan Boye, ina maka jinjina kuma ina taya ka murna da wannan nasarar da Allah ya baka. Jiniyo Ramadan, ka ƙara dagewa, ka tsaya da kuma ƙoƙarin da hake.
Gaskiya ne.
Sannan yadda kake wasan ka yi ƙoƙari kada ka canza. In ana wasa ka cire fushi, kada ka canza, ka ƙara dagewa akan nasarorin da Allah ke baka. Ina fata Allah ya ƙara baka nasara ga dukkan abin da ka tunkara.
A madadin shi Alhaji Abubakar Bodinga na Ramadan Garba Ramadan uban fada, sai mai ɗaukar mahoto a daidai wannan lokaci Buhari Shehu Kajiji, da kuma tashar Jaruman Dambe TV ƙarƙashin jagorancin Shazur Kannaini da kuma Shamsu Shagon Niga TV, Gidanmu Arewa, 'Yan Mazan Jiya TV, Al'amin Sakkwato TV, dukanku muke cewa ku huta lafiya.